Duk wanda wallahi a bayan Abdul Aziz, ko wane ne, ko mi riga tai, wallahi tallahi Dauda na bashi kuɗi. In kuma akwai babban da Dauda bai ba da kuɗi, ya hito ya da kai. APC wadda kun ka gani, kowa gida ne shi ka son ya ga ya kafa gida ne da iyali ne. Wannan jan dagar da sun ka yi bai hishe su. Wallahi ba lalle ba ne zaɓe mai dawowa a koma tsaye da ku takara. Kuna ji kuna gani za a ce a'a, ga ɗan gidan wani a tsaye da shi, ya hi ka cancanta. Haka za a yi. To da haka gwamma ka tsaya ka samu abun da ka samu. Wallahi ba lalle ba ne tenuwa mai dawowa a ce wai kai ne, ai ka wahala kayi ni ka tashi haka nan. Duk wanda ka ɗauka abu ya baka yau ya baka gobe, wallahi sai ka ishe shi. Amma mi tun daga inda aka samu, to ku zo ku mara ma gwamnati baya a ciyar da jihar Zamfara a gaba. In jihar Zamfara ta samu ci a gaba har da ku, to ban ga dalilin da kan ra'ayin wasu ba wai ku fanɗare ku koma can Kaduna ku kama wani shago, wai ga sifika gawa gawa. Wallahi yana ba ku shawara, ba alkhairi ciki, kuma dawo ku bi gwamnati.
Matutu, an daɗe fa ana zargin cewa ka bar APC ka koma PDP, kana ma tare kuke da Dauda.
E, shi Dauda ai dole mu yi tare da shi. Jama'a sun sani tun ana tare ya taimake ni. Kuma mu gaskiya in ta zo sai mun gaye ta. Ba wai siyasa ba ce ko APC ko dai a PDP. Dauda shi bai da wurin da mutum zai cewa shi wai soke shi. Domin ni wallahi ina ganin gwamnoni, ban taɓa ganin adalin gwamna ba iri nai. Dalili na, za ka ga motoci da lamination na jam'iyyar APC suna yawo cikin garin gaba ruwa nai. Kwanan baya Abdulmalik ya yi taro, Sarkin Bungudu ya zo ya zauna, an kai taron nan da shi, an ka kuma ƙare lahiya lau, babu ruwa nai. Saɓanin da inda APC ce ke wallahi mulki, in ya tefan nan taron sai an cire shi. Sannan zancen mutum wai ya ce wai yana zargin wai ni ina tare da a gwamna, to duk wanda wallahi a bayan Abdul Aziz, ko wane ne, ko mi riga tai, wallahi tallahi Dauda na bashi kuɗi. In kuma akwai babban da Dauda bai ba da kuɗi, ya hito ya da kai.
Daudan gada aka ganin cewa musu 'yan jam'iyya ta ma bai sakan masu kaya, kuma haka ka magana ya shiga gidan 'yan adawa ya bada wani abu.
Ai labari ne. Wallahi duk wanda an ka mukuɗa ma kaya, wallahi bai gaya maka an bashi. Wagga maganar da ni in tana da gyara, in akwai babban da an ka ba kaya ba a bashi ba, ya hito ya dai kai.
Kenan kai ma su an ka baka?
A'a, to taimako na ni yayi, za a kai ni gidan yari, ya biya man bashi. Ai 2,200,000 za a kai ni gidan yari banda ko sisi. Wani kungon manahuki ya tai Abuja ya gaya ma Shehi Rosi bai lahiya, ni na kira gwamna na gaya mashi ya taimaka ya kai shi asibiti. Shehi na dawowa, ni ina gidanai, na biyo shi da kwalo nai ya hwada masallaci, mun kai sallah. Muna yin sallah da ya hito gaban mutane, kowa ya sani, ya tozarta ni. Yana ta ɗaga hannu, lahiya, mi haka bina, mi an kai ne, mi haka bina, mi an kai ne, dawowa ta kenan, ko abinci ai ban mace ba. Ni ce to Allah ya baka hankuri. Na jayi sai Tukur Odili ɗinai ya ci gaba da ce mani buƙata ta ta biya, na bata mun rai. Ni kuma ina tunanin minin mashi yamma haka.
Gagara Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Alhaji Ahmadu Matutu Ɗan Gusau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan makawa da na shigo mai albarka, wadda a Najeriya za a fara bugun gaba da ita. Na shigo gare ta ne domin in yi wasu bayanuna matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC. Kowa ya san ni a cikin jam'iyyar APC. To dalilin shigowa ta kan 'yan majalisu na jam'iyyar APC da sun ka bar majalisa sun ka ja daga. To inda abun ya ƙara ban shawa, akwai wani ɗan majalisa a Ɗan Mahora, ana ce mashi Basko. Allah shi mashi albarka, kuma buƙatu ne Allah shi biya mai su. Muna mashi hwata ta alheri. Wallahi na ji daɗin bayanai nai da wasu maganganu da ya yi. Wani na zargi nai da wani abu kamar an ba shi kuɗi ya dawo a majalisa. Kaga shi wannan ya yi ƙarya. Basko ya barrantar da kai ne, ya yi rantsuwa ga duk musulmi dole shi yadda da wannan ai magana da ya yi. Don hakan ga dawowa da ya yi, ya tsaya ya diba APC wadda kun ka gani, kowa gida ne shi ka son ya ga ya kafa gida ne da iyali ne da jama'ar da na zaɓe ka. Jama'ar da na zaɓe shi ya ga bai yiwuwa ya ce ya zanna dukiyar da ya tara ita zai ɗauka dushe rabon ma al'umma. To gwamma shi dawo ya yi ma al'ummar da na zaɓe shi aikin da ya dace, saboda in ya koma akwai masu ƙorafi da dama, akwai mai zanen suna, akwai mai ɗaurin aure a lahiya in babu ko bashi in kama da ciwo yana biya. To kaga ba zai yiwu ba ya ce ya ja daga, kuma shi yana son a ci gaba a tahiyar da jihar Zamfara a ci gaba. Shi a dalilin da ya ga ya dace shi dawo ya bi gwamnati a yi tahiya da shi tsakani ne da Allah. To su kuma wa'anda sun ka ja daga, ina ba su shawara su bi hanyar da ya bi. In ba su san hanyar ba, su neme shi ya kai su, su ma su bi. Wannan jan dagar da sun ka yi bai hishe su. Wallahi ba lalle ba ne zaɓe mai dawowa a koma tsaye da ku takara. Kuna ji kuna gani za a ce a'a, ga ɗan gidan wani a tsaye da shi, ya hika cancanta. Haka za a yi. To da haka gwamma ka tsaya ka samu abun da ka samu. Wallahi ba lalle ba ne tenuwa mai dawowa a ce wai kai ne ai ka wahala kayi ni ka tashi haka nan. Duk wanda ka ɗauka abu ya baka yau ya baka gobe, wallahi sai ka ishe shi. Amma mi tun daga inda aka samu, to ku zo ku mara ma gwamnati baya a ciyar da jihar Zamfara a gaba. In jihar Zamfara ta samu ci a gaba har da ku, to ban ga dalilin da kan ra'ayin wasu ba wai ku fanɗare ku koma can Kaduna ku kama wani shago, wai ga sifika gawa gawa. Wallahi yana ba ku shawara, ba alkhairi ciki, kuma dawo ku bi gwamnati.
Matutu, an daɗe fa ana zargin cewa ka bar APC ka koma PDP, kana ma a tare kuke da Dauda.
I, shi Dauda ai dole mu yi tare da shi. Jama'a sun sani tun ana tare ya taimake ni, kuma mu gaskiya in ta zo sai mun gaye ta, ba wai siyasa ba ce ko APC ko dai a PDP. Dauda shi bai da wurin da mutum zai cewa shi wai soke shi, domin ni wallahi ina ganin gwamnoni, ban taɓa ganin adalin gwamna ba iri nai. Dalili na, za ka ga motoci da lamination na jam'iyyar APC suna yawo cikin garin gaba ruwa nai. Kwanan baya Abdulmalik ya yi taro, Sarkin Bungudu ya zo ya zauna, an kai taron nan da shi, an ka kuma ƙare lahiya lau, babu ruwa nai. Saɓanin da inda APC ce ke wallahi mulki, in ya tefan nan taron sai an cire shi. Sannan zancen mutum wai ya ce wai yana zargin wai ni ina tare da a gwamna, to duk wanda wallahi a bayan Abdul Aziz, kowane ne ko mi riga tai, wallahi tallahi Dauda na ba shi kuɗi. In kuma akwai babban da Dauda bai ba da kuɗi, ya hito ya da kai.
Daudan gada aka ganin cewa musu 'yan jam'iyya ta ma bai sakan masu kaya, kuma haka ka magana ya shiga gidan 'yan adawa ya bada wani abu.
Ai labari ne. Wallahi duk wanda an ka makuɗa makaya, wallahi bai gaya maka an bashi. Wagga maganar da ni in tana da gyara, in akwai babban da an ka ba kaya Ba a bashi ba, ya hito ya dai kai.
Kenan kai ma su an ka baka?
A to, taimako na ni yayi, za a kai ni gidan yari, ya biya man bashi. Ai 2,200,000 za a kai ni gidan yari banda ko sisi ya biya man.
To baka ganin cewa taimakon da Abdulaziz Yari ma ya yi wanda shi ya yi maka, amma kuma yau a ce ka bar shi ka bi Dauda?
Ito ai shi Abdul Aziz, in ka kula, shi ya kore ni a gida ne da kai ne shi.
Ban gane da kai ne ba, shi da kai ne ya ce Matutu ban man gidana.
Wallahi shi ya kore ni, wallahi billahi, ka kusan na hijin tsoron Allah da kowa, shi ya kore ni da kai ne a gida ne.
Shi ya ce maka Matutu ban man gidana, daga yau na ba hulɗa da kai ko koya?
To dalilin da ya sa ka ji na ce shi ya kore ni, akwai wani mai gidana, Alhaji Inusa Rosi, na ziyarce shi bai lahiya a gidanai. Ni ce mashi ko gwamna ya sani? Sai ce wallahi bai sani ba. Ni kuma gwamna tun lokacin da ya biya man bashin nan, in na kira shi wallahi yana ɗauka, in kira shi in gaishe shi. Na kira shi na gaya mashi Rosi bai lahiya, sai ce wallahi bai sani ba. Rosi har an ti an yi estimate za a yi mai gyara 2,300,000. Dauda na ji ya ɗauki mai a miliyan 5 ya bashi, ya ti an kayo mai gyara. To da ya dawo ne ana bayani, sai wani ya samu wanga labarin, wani ƙungon munahuki ya te Abuja ya gaya ma shehi Rosi bai lahiya, ni na kira gwamna na gaya mashi ya taimaka ya kai shi asibiti. Shehi na dawowa, ni ina gidanai, na biyo shi da kwalo nai ya hwada masallaci, mun kai sallah. Muna yin sallah da ya hito gaban mutane, kowa ya sani, ya tozarta ni, yana ta ɗaga hannu, lahiya, mi haka bina, mi an kai ne, mi haka bina, mi an kai ne, dawowa ta kenan, ko abinci ai ban mace ba. Ni ce to Allah ya baka hankuri. Na jayi. Sai Tukur Odili ɗinai ya ci gaba da ce mani buƙata ta ta biya, na bata mun rai. Ni kuma ina tunanin minin mashi yamma haka, kuma na da ne in gaya mai ɗiyata na asibiti. So sai ga dare na yi, kwanka da mun ka ya ba mu wurin kwana, ya ce man Matutu ina Dauda? Ya ce mashi ya yana mawa ga ai magana, ya kada baki cewa ai an gaya gulmata an ka kai ma mai gida, an gaya mai Rosi bai lahiya, ni na kira Dauda na gaya mai ya taimaka ya kai shi asibiti. Ya ce to ai wannan babu siyasa ciki, me kawai shi ya sayan min haka, ni ko in sha mu Allahu ban koma zuwa kidanai.
Daga ranar shi kenan.
Eh, kuma ina can ne an ka kira ni an ka ce ɗiyata ta rasu. Ko da na dawo a nan garin, na dawo cikin damuwa babba.
To don mi kuma ga ba mu ji an yi bikin karɓar ka jam'iyyar PDP ba?
A'a, APC ne kai, ai ban shiga PDP ba, ni ban shiga PDP ba, APC ne kai har gobe. Jaji ai ni kai dan takarar gwamna a cikin jam'iyyar. Ko ka gane, shi ni kai, ba wani ni kai ba, Jaji ai ni kai.
To ana ganin cewa ko Jaji din suna da alaƙa a ƙarƙashin ƙasa tsakani ne da Dauda, ko shi tsayar da ya saka bi Jaji din?
A'a, Jaji ɗan jam'iyya ne. Jaji kuma dalili da sun ka kawo mai wannan abun, yayin masallaci bai kira kowa ba, an ka kirawo gwamna ga dokar ƙasa, gwamna zai teshe buɗa shi, ya kira shi ya te ya buɗa. Tun wannan lokacin suka yi mai bita da ƙulli, shi ma ana faɗin yayi anti-party nan. In baka manta ba, wasu sun tashi daga Zamfara sun ka te Abuja sun ka yi zane ga ballot paper suna faɗin Jaji ya yi anti-party, sun kai mai sharri da yanzu shine sifikan Najeriya, amma an kai mai shiri. To kuma yanzu za a cewa ana so a dawo a yi sulhu da shi, wani sulhu za a yi?
To kai kana ganin cewa idan tun da ka ce APC ka kai, in dai ba ƙarƙashin ƙasar Dauda ko ka kai ba, kana ganin idan ba a yi sulhu ba jam'iyyar APC tana iya cin nasara ko ta tsayar da 'yan takara a jihar Zamfara?
Ito jam'iyyar APC, zan ni ga ɗaya magana zan ga ta tsakani da Allah, ba wai son ra'ayina ba ko wani abun ga. Ai mutanen jihar Zamfara yanzu sun waye.
Kowa ya san abun da ya dace ya yi, wanda zai yi. Kowa yanzu ba wai ce ma za a zaɓi jam'iyya da ya kaza, kowa yanzu ya san inda ya dace shi zaɓa.
To, kamar yadda ka yi magana cewa APC ka kai, kuma kana Jaji, Jaji takarar gwamna ya kai. To, idan APC bata haɗa kai ba, kana ganin akwai za ta ci zaɓe?
Ba ta ci wallahi.
To, da me kuma za ka ce ba ka son ana magana a haɗa kai?
A haɗa kai hayaya? Ai magana a haɗa kai bata taso ba. Tallahi in duk ko in malaman ƙasar gaza a tarawa, wallahi ba ka yadda da shi.
Hakan.
Ba ka yadda da shi, ba ka ga mai sulhun taka ba da shi. Don haka Jaji an ci amana tai. Don hakan ga yanzu zancen wani ya zo ya ce wai sulhu zai sake yin zama da shi don biyan buƙatar su yanzu wai ya bi, a'a. Amma in shi za a tsayawa takara, su zo su amara mai baya matsayin takarar gwamna, is okay. Jam'iyyar APC ga alama za ta samu sa'a.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga su waɗannan 'yan majalisu waɗanda yanzu haka suke cikin rigima da juna?
To, yanzu abun da nake kira ga waɗanga 'yan majalisu, su ga Basko, su neme shi ya kai su hanyar da ya bi, domin ya hi su wayewa, ya hi su ilimi, ya hi su shiga duniya, ya hi su sanin ya kamata. Kaga kamata in mutum ya hika ilimi da wayewa da komi, in ka ga yayi abu, to kai ma ka yi ƙoƙari ka yi, sai a ɗauka duk ilimin ku a guda. To su zo su bi shi ya kai su. Ni shawarar ka ba su kenan. Shi kuma daga ya dawo, Allah ya sa daga ɗan majalisa ga in ya ƙare, Allah ya ba shi rep. Domin yanzu mu kenan ne shi ma yanzu tun da har ya dawo ya bi a ce yadda jihar Zamfara ka ba, to Allah ka ba shi rep in ya ƙare shi ma. Mu kenan ne. Su kuma muna ba su shawara su hito can wannan shagon, su dawo jihar Zamfara, su zo su dawo ga hawa su zanna, domin al'ummar da na zaɓe ku, wallahi in ba ku dawo kun ka taimake su ba, zaɓe mai dawowa ba za su koma zaɓen ku ba. Ina ba ku shawara ku zo ku bi a yadda ya da ku. Da fatar jihar Zamfara, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kawo mu ɗauki. Kuma duk mai ma jihar Zamfara zagon ƙasa, kowane ne, ko ɗan gidanmu ne ko ni ne, to Allah ya tona ma kowane ne asiri. Muna ma kowa kwata ta alheri. Basko, kai kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode daga Alhaji Ahmadu Matutu, ɗan babban birnin Agusau. Wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.